Assalamu alaikum. Jama'a, barkamu. Wato jama'a, wai yanzu ba yadda za ka yi ka faɗi gaskiya sai an juya ta, an lankaya ta. Ta ba an ce me ake cewa? Borin kunya ko ake mai, a'a, wanda ya tsargu ko aka yi magana ka kawai shi wani kawai sai ya tsargu. To me naka na tsarguwa? Bayan maganan nan ina magana ne akan musulunci in general.
Ka ambaci sunan mutum ƙarara.
Musamman dai kai na Baucin nan da ya sunan kare Abul Fatai ne ko menene waye dai dan.
Ka kafa hoton mutum ka yi magana kansa, amma duk da haka ka ce wasu sun tsargu, kenan ba da shi kake ba. Ka sani kai fa mawaƙi ne, kuma duk da haka kana da mutane. Mabiyan da idan har aka taɓa ka suna iya su fito domin su ga sun baka kariya. Sai malamin addini ne za ka taɓa ka ce mabiyansa ba za su fito ba domin su nuna baƙin cikinsu? Ka yi kuskure.
Me kai ka zagi malami?
Don saboda shi ma malami ya ƙara rayuwarsa yana zagin malaman da suka fisa kamar wannan.
A nan gidan aka sauke Kaulaha, ba irin shigantakar da bai ba.
Ka sake sauraron wannan kuma.
Da ba. To amma Ɗahir Bauchi zai yadda. To kaga Ɗahiru Bauchi wawa ne. Dubi yadda yake magana. Har yanzu tunanin shi bai wuce na sakarkaru 'yan shekara 16 ba.
Shi wancan na saurara har cayo Albani ɗan ƙwaya. Ku da kuke cewa wai ai ban ji ba, ba a ji ba, ba mu sani ba, ba mu sani ba. Duk daren da muke zama muna kallon me kuke yi muna ji.
To tun da duk ka san abin da yake faruwa, amma duk da haka baka san wannan ba.
Sai ya zama duk garin da ka shiga a Najeriya nan, tun daga nan har ko ina, har Lagos, inda duk Kaulaha ya je, a yanzu sai ka je ka samu wata da aka ce matar shi ce. Ban san ko ka san haka ba. Tun daga Zaria har Sokoto har Katsina har Kebbi har Kano har garin Lagos har ƙasashen Ibra da ƙasashen Igala da sauransu kaf, sai da aka ɗaura mishi aure, ko da kwana ɗaya zai yi a can, kuma ya baro mata huɗu, nan kuma sai a ɗaura mishi aure da ita, in ya tsallake ta shi kenan. Ka je ka saurari kaset ɗin nan, Tankaɗe da Rairaya, a inda Sidi Ali Sokoto ya rinka bayyana ire-iren waɗannan abubuwa. Da ya je Igala land, ƙasar Igala, irin ɓarna da ta'adin da ya je musu. Waɗannan matan suna nan har yanzu, za ka ji an ce ai matar Kaulaha ce, amma kuma sai ka ji wai ta yi aure, amma kuma ana cewa matar Kaulaha. Don haka duk lokacin da lokacin maulidi ya zo, za ta yi maulidi a ƙofar gidanta, za ta yi maulidin Annabi, za ta yi maulidin Kaulaha. Kuma tana da miji a yanzu fa, amma a matar Kaulaha take. Yanzu wannan ba hila ba ce? Hila ce. Kana da mata huɗu, ka je ainihin Kano, sai a samu budurwa, sai a ɗaura maka aure da ita. In ka tashi tafiya ba sakin ta ba kai ba, kawai sai ka tsallake kai gaba. In ya isa Katsina haka, in ya ko ina haka haka.
To me wannan maganar idan ba a kira su da ɗan ƙwaya ba, so kake a yabe sa?
Me kai ka zagi malami? Alherin malamin ka ƙirga shi ya fi sharrin ka ya fi alherin yau.
Ba mu san alherin su ba, sharrin su muka sani. Ko daga san alherin su suka faɗa mana, ko wannan shine alherin su.
Da Allah, musulmi su fahimta, addinin mu daban, addinin 'yan ɗariƙa daban, addinin mu daban, na 'yan Shi'a daban. Saboda haka duk yadda za ka yi ƙoƙarin wai bari ka sassauta, wallahi ka koma ɗariƙa kawai tun wuri, ka daina wani sassautawa, ka fito ka faɗi.
Idan ka tambayi ɗan ɗariƙa me addinin ka, zai ce da kai addininsa shine musulunci. Idan ka tambayi ɗan Shi'a me ya addinin ka, zai ce da kai addininsa shine musulunci. Amma Albani ya ce addinin ɗan Izala daban da addinin 'yan ɗariƙa. To saboda Allah a fito a faɗa mana meye addinin 'yan Izala. Ko kuma yana nufin su ne suke kan musulunci, sauran mutane kafirai? Amma duk da haka su ne kuke son su ci gaba da kafirta mutane ana ƙyale su? Eh?